Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da Arewa Zone TV. Littafin Bariki Auren Soja wanda Fina Maman Amar ta wallafa. Ni kuma na Firdaus nake kawo muku. Idan mai sauraro na tare da ni a shafin da ya gabata inda na tsaya a Baby wannan fushin fa dama ta cika, tuni ta fara zazzaga mai masifa. Don Allah wannan wani irin abin kunya ne wannan? Daga ɗaurin aure ka ɗauko ni in koma gida in ce musu me, in kalle su da wani ido? Alright, ashe kin iya masifa. Okay, to ba za ma ki koma ba, sai ki huta da jin kunyar ba su ganki ba bare ki ji kunya. Ni dai sai ka mayar da ni, umarni ne ko roƙo ya faɗa. Matsowa ya tare da bata hug. Okay, ya isa, ki zo ki yi abin da ya kawo ki, the earlier the better. In kin sallame ni in mayar da ke da wuri, in kika kuma in kin ki kuma mu kwana a nan, kin san ko a rigata. Ƙoƙarin cire hannun shi take yi a ƙugunta ya ƙi, tare da tura head ɗinta tare da ɗaga ta cak ya nufi cikin ƙaton bedroom ɗin da ke falon mai ɗauke da tafkeken gado haɗe da wardrobe da komai a haɗe. Tsakiyar shi ya ajiye ta kafin ya cire wandon shaddar ya haye. Baya ta ja da sauri tare da ƙoƙarin sa mai kuka. Don Allah ka bari Muhammad. Lalala, sunana har yau kike faɗa? Bari in yi abin da zai sa ki daina addressing ɗina da sunana. Kuka ta fara sosai, ya tsaya ganin yadda ta kwaɓe fuska, ga makeup ɗin da ke fuskar ta ya zuba red lips ɗinta ido. Ganin yadda take sharɓa kuka, dariya yayi sosai. Baby sorry, ni ne ko? Ka mayar da ni gida mana Tom. Okay, ya isa, ya faɗa tare da matsawa gab da ita. Ya riƙo kumatunta. I love you, kin san da haka ko? Ban taɓa tunanin aure ba sai da na haɗu da ke. Yau gashi alhamdulillah kin zama matata. Today you are Mrs. Muhammad Abdullah forever insha Allah. Yasmin, ina cikin farin cikin da ban san da wa zan yi sharing ba sai da ke. Sai da ke ɗin don Allah, sai da ke ɗin da Allah ya bani. I want to spend this moment with my own wife. Please support me, make me more happier. Don't be angry. Zafin soyayyar ki ke saka ni yin abubuwa nan Yasmin. Ina miki son da bana tunanin wani namiji na ma matar shi irin shi. Today you are my wife. Today is the most happiest day in my life. Kallon shi tayi cikin tsantsar soyayyar shi tare da ɗora hannunta a fuskar shi da yayi shaving kaɗan ta shafa, ya riƙo yatsunta da suka sha jan lalle yayi kyau yayi kissing. Tell me how you are feeling, baby. Sakin jikinta tayi kaɗan ganin yadda yake mata confessing soyayyar shi gare ta. Tuni ta ji she can do anything to make this handsome guy ɗin nata happy as he wish. Tunawa ta yi da hirarsu da Aunty Maryam jiya da take faɗa mata yadda za ta nuna wa mijinta soyayya da tattali. Ki nuna mai ke ma kin iya, kin tanadi saninki a gidan aurenki, kin tanadi sirrinki a gidan aurenki ne. Kar ki riƙa yi mai gardama, ki sakar mai jikinki yadda yake so, ki karɓi al'ada. Wallahi ko gobe ya ce yana buƙatar ki bashi, mijinki ne. In kin hana kuma ki sha tsinuwar mala'iku. Ƙara sakin jikinta ta yi, ya kwanta akan laps ɗinta tare da riƙo hannunta ya nufi kansa, ya nufi ƙasan shi tare da ƙasan shi da shi tare da runtse idanun shi domin yana son jin daɗin santin hannun nata a jikin shi. Ta so ta ƙwace amma ta ƙyale shi domin ba shi kulawar da ya kamata, don bata so ta faranta don tana so ta faranta mai. Da kanta ta ƙarasa da hannunta domin tana jin a littafin Hausa yana yadda hannun mace ke haukata namiji idan ta taɓa mai hanyar Abujan shi. Wata irin ƴar ƙaramar ƙara saki domin jin laushin hannunta a tsakiyar shi da yadda ta kama shi, ta kama mai kamar wata ƙwararriya. Duk da boxers a jikin shi, ya ji touching ɗin har cikin tsakar kan shi. Sai da ya zabura ya yi wurgi da boxers ɗin ya fuskance ta da kyau, jikin shi na rawa. Touch me like that again, baby, I feel it, hold me again. I'm yours, you are mine. Please do it, kar ki ji kunya, ba kunya a tsakaninmu. Hannu ya sa ya zuge mata rigar tare da sauke rigar ta kafaɗarta. Wani iri ya ƙara ji ganin yadda milk factory ɗinta ya bayyana a cikin bra ɗinta mai kyau kamar net. Tuni ya kwantar da ita tare da tsugunawa ya janye bra ɗin ba tare da ya cire hook ɗin ba. Wow, subhanallah, shine ya furta cikin sarkewar murya, sarkewar miyau, ganin yadda suke kallon shi kamar su tsokane mai idanu. Yayi ya ce, baby sun ƙara kyau, sun ƙara girma, baby ina son su sosai. Hannaye biyu ya ɗora a bobs ɗinta ya fara mutsutsuka su kamar ya samu toy. Tuni ya sauka akan layin MTN ya hau Glo. Jin touching ɗin shi take yi sosai har cikin tsakiyar kanta. Tuni ya manta da ita inda take ta fara mayar mai da martanin wasan don ba za ta iya kau da kai, dole ta nemi ma kanta sauƙi. Don mugun romance yake bata ta ko ina da hannu da kuma bakin shi.
Wani irin sheshshekar kuka yake yi, bata san lokacin da ta cafko gidan gwamnatin ba. Ai tuni ya hau international network. Ya fizge pant ɗin jikinta cikin ƙarfi har sai da ta yi ƙara. Tuni ta dawo hayyacinta ganin yadda yake ƙoƙarin kutsa kanshi ta ƙarfi, gashi ƙirar shi tubarkalla, ai sai ta fara neman ceto. Ina, ya ruɗe, kawai hanya yake nema. Ta ƙarfi ya ware ƙafarta yana neman abu ya gagara. "Baby, open please, open," yake ta maimaita amma babu, amma abu yaƙi. Ya sha wuya iya wuya, ita ma ya wahalar da ita amma ya gagara. Haka ya koma gefe yana maida numfashi. Kallon ta yayi, "Baby, why are you too tight?" Banza ta yi mai, ta kife tare da godiya don ta san da ya ratsa ta yau sai ta ji jiki, kuma da wuya ta je gida ba a gane ba. Wani irin zugi ƙasan ta ke mata, ga kuma ƙirjinta da suka sha matsa, tana jin yadda suke mata. Tashi yayi yana haɗa hanya ya nufi bathroom ba tare da ya komai da boxers ɗin shi ba. Ta kalli shape ɗin shi, ita kanta ta san ta auri namiji, namijin zuma, ga zaƙi ga harbi. Sai da ya haɗa musu ruwa ya fito tare da tsayawa, "Baby, taso muyi wanka." Ƙara ƙudundunewa ta yi domin ba ta son ganin shi tsirara, ga sandar shi a tsaye. Kika ki kayi ka fito, ni ba sai na yi wanka ba. Takowa kawai yayi ya ɗago ta cak ya manne jikinta da nashi da ba kaya, tuni ya ƙara kunnuwa ya juya da ita. Cikin bathtub ɗin ya ajiye ta tare da shiga. Instead of su yi wanka ya fara wani irin mugun wasa da ƙirjinta. Ɗayan hannun shi na yawo ta inda yake neman hanya. Yatsan shi ya tura a hankali ya ji hanyar a buɗe. "Baby, akwai hanya fa, kika ƙi bari in shiga." Ita dai wani irin zafi ta ji na shigar ta yatsan nashi wani irin zafi ta ji na shigar yatsan nashi jikinta. Ta riƙe hannun shi. "No, allow me," ya faɗa kasan maƙoshi. Sun daɗe a ruwan yana bata zafafan wasanni kafin ya ɗan samu natsuwa ya yi musu wanka, yana mai ƙara lalube abin da ya fi so. Sun yi mata mugun tsami amma don jaraba ya ƙi barin su. Da alwala suka fito, ta goge jikinta da tawul tare da tsane kanta da ɗaya. Ya ce, "Bari in sa a kawo miki hijabi muyi sallah ko?" Ya Halima ya kira ya ce ta kawo mai hijabi. Da kanta ta zo da ta ƙwanƙwasa ƙofar, yana buɗewa ta zabga mai harara ta ce, "Ba ni hanya in ga 'yar mutane don Allah." "Me zaki gani yaya?" "Ban sani ba, ni dai kauce." Shiga ta direct har cikin ɗakin, ta same ta kwance ta rufe kanta ba abin da abin rufa, don tana jin zuwan su ta shige don mugun kunya take ji. Yanzu za ta ce sun yi wani abu ko da ba su yi ba. Gaskiya MA ya kai ta ga ƙarshen kunya. Fatima ta kira sunanta, dariya ya sa. "Yaya, wallahi ba komai, ai ban yi ba," ya faɗa yana turo baki tare da matsowa kusa da ita. "Yaya, bayan na kasa shiga duk wahala na, wallahi wallahi baka da kunya baban Hajiya. Allah ya shirye ka, ni na tafi. Ga kaya nan na kawo mata ta canza cikin lefen da muka fara haɗawa a nan. Ka ja ko fuskar ƙanwar tawa ma ban gani ba saboda muguwar zalamar ka. Tun da ƙuruciya ta zarce ta zarce," ta faɗa tana mita tana tafiyar ta. Ta ji daɗin yanda bai samu ya shiga ba, da ya kar 'yar mutane, kuma ta yi farin cikin samun natsatsiyar mace da ƙaninta ya yi. Kusa da ita ya matsa yana dariya, "Ai sai ki tashi, ta tafi." Ta tashi tana tura baki, jakar kayan ya janye ya fito mata da su, doguwar riga shadda ce galila 'yar gaske, irin ɗinkin Mali ɗin nan, ya ji design da kuma stone daidai da daidai ita. Ya ce, "Ya kenan ba inner wear?" Pant ɗinta ta ɗauka ta mayar, ya zura riga. Tuni ya kama kanshi don ya san in har bai fasa kallon ta ba yau za su iya kwana a nan yana lalube ta. Sallah suka yi tare, ya buɗe firij ɗin da ke ɗakin ya fito mata da yogurt mai kauri. "Ki sha, sannan kina ki sha, na san kina buƙatar ta," ya furta yana ɗaga mata gira. "Ni dai ka mayar da ni gida, kaga ƙarfe kusan 5 fa." Kayan abincin da ya gani ya janyo, ya buɗe kula da pepper, ya buɗe kula ɗaya. Pepper chicken ne yana tururi, sai ɗaya ya ga tuwon shinkafa ga miyar ugu ta yi kyau ɗauke da namomi, ya ce, "Wow, my aunty, I love you." Yana son ƴan uwan nashi kamar yadda suke son shi. "Come and eat," ya faɗa yana miƙa mata hannu. "Na ƙoshi, ni ka mayar da ni gida." "Okay, za mu kwana a nan kenan in kuma baki ci ba. Za mu kwana a nan kuwa in baki ci ba."
Zama ta yi dole a gefen shi ya buɗe musu, "Oya bismillah." Spoon ya ɗauka ta buɗe tuwon ɗaya ta zuba miya a gefe, da kanshi ya ɗora mata naman kazar a gefe. Ta fara tsakura a hankali tana ci don gaskiya tana mugun jin yunwa, sai dai tuwon ba abincinta ba ne. Naman ta fara ci don ita kamar kura take fagen nama. Duk da tana jin kunyar ci a gaban shi, sai da ta cinye wanda ya sa mata. Kallonta kawai yake yi cike da admiration ɗinta, komai nata burge shi yake yi. So madam bata son tuwo, hmm? Gani ina so, ya kenan? Shiru kawai tayi. Ki ƙara, gashi nan ni bana son naman kazar Turawa, na fi son na gargajiya, su nake siya a gidana. Tab, zaka fara siyan wa'innan kuwa. Ni ina so, ta faɗa ba tare da ta san maganar za ta fito ba. Dariya ya sanya, "Okay madam, ko sa kike so dole in siya. Matar Muhammad Abdullah, ai sai dai ki ba wa wani baby." Daɗi take ji idan ya kira ta da matar shi. Abincin shi ya ci sosai kafin ya ɗauki wayar shi ya kira direba ya ce ya zo ya mayar da madam ɗin shi gida. Ɗan kwalin shaddar ta ɗaura tare da yafa farin gyale a kai, duk da ba bra bai nuna ba saboda irin ƙirar ƙirjinta mai kyau. A tsaye suke kamar za su cire idon masu kallon su. Driver na zuwa ya kira shi, "Oga, I come." Ta miƙe tare da saka takalminta, sai purse ɗinta da ta ɗauka ta fito yana biye da ita. Har yanzu yana cikin jallabiyar da yayi sallah. Sai da ya ba wa driver umarni suka fita ya koma yana murmushi, bai ƙi a ce yau za ta tare ba. Sai da ya koma ɗaki ya shirya cikin sabuwar shadda sky blue sabuwa dal, fitted, yayi kyau sosai, ya baza ƙamshi kafin ya nufi cikin gida. A falon har zuwa tsakar gidan ɗauke yake da mutane, kasancewar gini ne mai girma, mata sai guɗa suke mai ango sai yanzu yana faman blushing kamar mai jin kunya da gaske bayan yanzu ya gama laluba amaryar. Sai tsiya ake mai ya shige inda yake jin muryar ɗan uwan shi. Babbar yaya su Hauwa ta fara magana, "Amma baban Hajiya, wallahi Allah ya shirye ka, sai neman ka ake tunani ake sai neman ka ake tuntuni ka ƙi ka zo. Miss call nawa na yi maka? Halima ma ta kira ka, Salma ma ta kira ka, shiru." Shiru Anty Halima ta yi don ta san komai, ya ƙyale ta, ya kalle ta yayi dariya. "Anty Hauwa, ki tambayi Halima, ta san ina gidan nan." Wani kallo take watsa mai, "Au haka za mu yi, na rufa maka asiri zaka tona min." Dariya ya ƙyalƙyale da ita tare da zama kusa da ita ya rungume ta. "Sorry ma yaya." Ba wani ni, kar ka goga min iskanci. Ba dai ni ba, akwai wata rana ai. Ku dai kuka sani, har yanzu kuka haɗu sai kun taɓa, ku yi faɗa ku shirya. Yaya, ki ji fa, kin ji fa me yake ce, me yake faɗa, wai na san yana nan, kin san me yayi? Tsaya yaya ya faɗa, na zo da matata ne kawai fa. To shine me? Idanu suka zaro, wata matar? Suka haɗa baki ita da Salma. Kuna tambayar shi ne? To bari na faɗa muku. Nan ta ba su labarin komai, yana dariya yanda suke ta famar jinjina abin, ya ce sai ka ce na yi wani abu. Fitowar Hajiya ya sa suka yi shiru, ta ce me ke faruwa kuka sa min auta gaba? Ai Hajiya, ga ki ga autarki, ga ki ga autarkin nan mun bar miki. Ku kasance tare da ni a shafi na gaba. Na Firdausu ce. Assalamu alaikum.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.